Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa jam'iyyar APC tana ƙarƙashin jagorancin kowane gwamnan jiha a faɗin tarayyar Najeriya. Tinubu ya bayyana haka ne yayin tarbar Gwamna Agbu Kefas na jihar Taraba a hukumance cikin jam'iyyar APC a birnin Jalingo. Shugaban ƙasar, wanda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya wakilta, ya ce sakamakon sauya sheƙar Gwamna Agbu Kefas daga jam'iyyar PDP zuwa APC, yanzu shi ne shugaban APC a jihar Taraba. Ya kuma jaddada ƙudurinsa na marawa gwamna da majalisar jiharsa baya domin tabbatar da ci gaba da kwanciyar hankali a jihar Taraba.
Wai yanzu duk wahalar da na sha a wannan jam'iyyar a Rivers State, musamman ma wajen lashe zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2023. Amma shugaban ƙasa ya ce gwamnoni ne jagororin jam'iyyar. Yanzu yana nufin cewa duk wani yaron da na ɗaura a kan mulki yanzu shi ne a sama na?
Ai kai dai bari, abin ba a cewa komai. Ni kaina haƙura fa ne da takarata a 2023 ta neman sanata, saboda a samu daidaito a cikin wannan jam'iyyar. Amma yanzu an zo an ce wanda bai ma daɗe da hawa kan karagar mulkin ba wai shi ne zai jagorance.
Gaskiya ba ta saɓu ba. Wannan gwamnar barazana ce ga siyasa ta wallahi.
A ƙwarai da gaske. Ai ni kaina wayo zan samu na yi mishi, tunda sabon gwamna ne, bai fi shekara 2 ba, kuma sabon yankan rake ne, zan samu wayo in samu abin da zan samu ci gaba da tafiya kawai in ƙyale shi.
Ya kamata mu nemi abin da za a yi a kan wannan lamarin.
Gaskiya shi ne abin da ya kamata, ƙwarai da gaske.